Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Ni ne nan naku nan, the Right Comrade Hanafi Saidu, that's a political commentator and social activism. Wato ni tambaya ina so in matasa ku bani hankalinku. Ni na san yanzu a yanzu haka kun shagala akan misplaced priorities. Inda bai kamata a ce mun juya akalanmu mun mai da hankali muna ɓadda hankulanmu a kai ba, nan muke kaiwa. To bari in gaya muku inda ya kamata hankalinmu ya koma. A yanzu yanda nake muku magana haka nan, NNPC ta ce ba za ta ta dakatar da sayar da man crude oil a farashin naira. Ta dakatar da sayar da man crude oil a farashin naira. Kai ka maido hankalinka nan, ina magana da kai. NNPC ta ce ta fasa sayar da crude oil. Kana ji ko? Ta fasa sayar da crude oil a farashin naira. Farashin ka na naira, farashin naira. Wai abin tambaya, wai wannan crude oil ina ne ake tace ta? Ba a Najeriya ba? Waye ne su waye wanda ya kamata a ce crude oil ya fi amfana? Ba Nigerians ba? Ba mu 'yan ƙasan ba? To ta yaya za a wayi gari a ce za a daina sayar da crude oil a farashin naira? Jama'a, akwai manufa. Matasa, ga inda ya kamata ana jin muryanku kenan. Ba wai ku tsaya kuna biye ma su Rarara, su Murja Kunya, su wannan, su wata tsiya, muna ɓadda wato ƙuruciyarmu. Ga inda ya kamata mu ɓadda ƙuruciyarmu, inda ya kamata mu ɓadda ƙuruciyarmu. Najeriya na buƙatan ƙuruciyarmu. Nan ya kamata mu ɓadda ƙuruciyarmu. Ta ya? To bari ma ku ji disadvantages nashi. Idan aka daina sayar da crude oil a farashin naira, na farko nairanku ba za ta taɓa yin daraja ba. Da da ake sayar da crude oil a farashin naira, hatta muna gani naira ta fara ɗan samun stability. To naira ba za ta yi daraja ba. Idan kuma aka daina sayar da crude oil a farashin naira, local refineries ba za su samu accessibility akan crude oil ba kuma. Local refineries na farko kenan. Idan kuma local refineries na gida an daina samun accessibility zuwa crude oil, mun daina samun dama zuwa crude oil domin a tace a samu man fetur. Kai ka san cewa man fetur tana ta'allaka da komi ne a ƙasar nan. Komi da kake tunani man fetur tana, da zaran man fetur ta hau sama, ka san cewa abinci ma ya hau sama, ka ji wai lantarki ma ya hau sama, ruwa ya hau sama, tufafin da kake sawa ya hau sama, komi gaba ɗaya sai ga ya hau sama. Eh, komi sai ya hau sama. To matasa, me kuke yi? What are the youths doing in specific? Specifically, what are the youth doing? Man, what are you doing? This thing what you see us doing, we are not fighting with the government. No, we are going against bad governance. We want the voice of the common man should be heard. We want the pains of the common man should be valued. We want the voice of the common man should be valued. We want to be part of problem solving. We want to be part of problem solving. If crude oil won't be sold out in naira, to definitely what's the way out for the common man? Because whatever, everything goes in line with the petrol. If the petrol for hike, then definitely everything will skyrocket. Every commodity you think of will skyrocket eventually. Well, now as I'm speaking to you, I just want you to know that I've gained a partnership with the DSS. So whoever think I'm insulting the government or whatnot, I'm not insulting the government. No, we are drawing the attention of the government to do what's right. We want to be part of problem solving. We want to be part of nation building. And nation building, the youth are part and parcel of nation building. Well, I just want you guys to calm down and rethink of, so that we channel our energy into the right direction, to disregard misplaced priority. To these are the things that should be trending. The voices of the masses need to be heard. You understand? We need to start asking relevant questions.
We need to start giving out relevant opinion. We need to start putting relevant input. By doing so, it will scare away kakistocrats, the demagogues and the kleptocrats. It will scare away negative actions taken by the government, because the people know what they are doing. My brother, Nigeria must be great, whether you like it or not. Please try and share this content. Share, please let it trend, my brother. It will be of your own good, man. It will be of your own good. Share until it reach where it's supposed to reach. Right, Comrade Hanafi Said together with you, and I hope you do have a lovely day. Peace out.